Thank you very much. Ta dama ya kamata a ce ya biyo bayan addu'a ba, sai ya kasance a yi addu'a bayan an yi. Za mu kira babban malami Sheikh Malam Murtala ko kuma Malam Sani Murtala Zaria domin ya buɗe mana taro da addu'a. Malam Murtala.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Na roƙon Allah ya yi mana arziki da halartowa wannan taro lafiya. Allah ya nuna mana a yi shi cikin nasara, an gama lafiya, kowa ya koma gidan shi lafiya. Wannan ƙungiya mai albarka, Atiku Bagudu Campaign Network, na roƙon Allah madaukakin sarki ta mana cikakkiyar nasara. Wannan da ake wannan tafiya a dalilin shi Honorable Alhaji Bashir Aliyu Buhari, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara shiga lamarin shi, Allah ya riƙa da wannan shi baki ɗaya. Da gidan shi Honorable Minister Alhaji Atiku Bagudu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara rubuta mishi nasara mai girma a zaɓe mai zuwa. Jagora na wannan ƙasa baki ɗaya, shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu, Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuta mishi nasara mai girma. Na roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora wannan gwamnati kan saiti madaidaici. Duka waɗanda suka ba da gudunmawa domin wannan taro ya zo cikin nasara, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo da aminci da zaman lafiya a ƙasarmu da ƙauyuka da garuruwa baki ɗaya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya karɓa abin da malam ya roƙa. Sai ɗaya daga cikin ajandodin da kuma abu na gaba daga shi ne jawabin maraba da baƙi, wanda zan kira Honorable Sanusi domin ya yi jawabin maraba da baƙi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Ɗan Fulani, wanda Honorable Bashir Ibn Affan da yake wakilta a wannan wuri. Manyan baƙin da suka taso daga birnin Kebbi zuwa jihar Zamfara, manyan baƙi da suka halarta wannan wuri, iyaye na mata, ko wasu motoci na local government, sauran exco namu na jiha, ina ma kowa barka da zuwa wannan dandalin albarka. Yadda kowa ya zo wannan wuri lafiya, muna fatan a zo da gidan shi lafiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wani haka.
Fara wannan taro lafiya, Allah ya ba mu iko da nasarar kammala shi lafiya. Wanda suka taso daga wurare daban-daban, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya, kuma Allah ya saka ma kowa da alkhairi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Na'am, jawabin maraba da baki kenan, baki Honorable Sanusi Muhammad. Sai abu na gaba shine bayani akan wannan ƙungiya ta Atiku Bagudu Campaign Network ko Bola Ahmed Tinubu 2027 Zamfara State Chapter, wanda jigo ɗan gwagwarmaya matashi wanda ya sha jagorantar al'umma a cikin jiha da kuma wajen jiha, ma'ana da ƙasa baki ɗaya, kuma wanda mun saba samun nasara da kuma samun alkhairai a cikin jihar Zamfara ta sanadiyar gwagwarmayar da yake badawa, kuma yana iya kai ne ya ga cewa matasa sun samu jigo ko kuma sun samu gurabu a jiha da kuma ƙasa baki ɗaya na fannin kowane irin taimako. Shi ne Sani Isa Kanoma. Kafin gabatar da abun magana zuwa gare shi, manyan baƙi ne, muna ƙara baku haƙuri. Kamar wanda kuka sani, jihar Zamfara jiha ce ta PDP, amma dai da izinin Ubangiji 2027 za mu dawo wurin insha Allah. Sannan abun da ya sa dukkanin inda ya kamata mu samu domin mu gabatar da taro mai kyau, ta yi uwar za ta yi ta hana a bamu wurin da ya kamata. Shi yasa mun ka samu wanga wuri mun kara kuɗi saboda mun ɗaukar mara ko za mu samu. Shi yasa amma duk inda mun ka tunkara sai a ce mana gwamnati ta hana shi. Su da Allah a ƙara haƙuri da yanayin da kun ka yi mu a cikin jihar. Kamar Sani Isa Kano ma, in ka shirya zan gabatar da abun magana zuwa gare ka domin ka canza ƙwaƙwalwar samari da a wurin nan ka kuma ba da gudunmuwar da ya kamata ka ba da a cikin wannan tafiyar cikin jawabanka insha Allah. Kada sai mu ɗan saurara ta kyau domin kowa ya koma gida cikin natsuwa da jin daɗin cewa an yi bayanin da ya kamata kuma kowa ya gamsu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. APC! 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 Nasara! Nasara! Najeriya! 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 To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi wanda ya nuna mana wannan lokaci. A na yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga mai girma Honorable Bashir Aliyu Buhari, wanda SA ne na Honorable Minister Atiku Bagudu, Budget and Economic Planning, wanda muke tare da shi a wannan wuri tare da Abdulrahman Abubakar bin Sudan, wanda shi ne ya wakilci Honorable Bashir Aliyu Buhari a wurin wannan zama da muke. Tare da shi akwai rakiyar Honorable Manir Suleiman Doka, wanda ɗaya ne daga cikin jigajigan tafiyar Honorable Bashir Aliyu Buhari, SA to Honorable Minister, Budget and Economic Planning.
A wannan majalisi akwai Honorable Sama'ila Aliyu Muhammad Mafara, da EXCO da ya samu halartar wannan zama da muke yi a yau. Akwai Honorable Junaidu Attahiru Dosara, wanda ya samu wakiltar party, ya sakataren party na wannan jiha ta mai albarka. A tare da ni akwai Honorable Nasir Aliyu Sarkin Noma, wanda jigo ne a siyasar gidan Honorable Yazid Dan Fulani, wanda ya samu wakiltar Yazid a wurin wannan zama da muke ciki mai albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna ƙara ba ku haƙuri bisa ɗan tsaikon da aka samu na kasancewa taron ya kamata ya kasance ƙarfe 10:30, amma bisa ya Ubangiji wanda ya kasance ne saboda abubuwan da suka gita muna a kan gabanmu, kuma muna ba ku haƙuri na zuwan da muka yi a cikin latti. A kowane irin bayani zan maku, bayani ne wanda yake da cike da faɗakarwa da tunatarwa da kuma wayar muku da hankali a matsayin ku uwayen mata. Babu wani jigo a rayuwa da zai iya samun wata irin nasara gaga a rayuwar shi ba tare da mata ba. Ku jigo ne ga dukkan al'amuran rayuwa. Namiji babu ya za a yi nasara da dukkanin abin da ya sa gaba ba tare da an samu 100% support naku ba. Domin ku uwaye ne, ku kuma ɗiya ne, ku kuma ƙanne ne, amma har gobe muna ɗaukar cewa ko ƙarama ce zama uwa take gare mu. Duk abin da za a yi ga rayuwa, ku ne kuke muna addu'a, kuma ku ne ke fitowa kuna jajircewa. Kaso 100 na cikin zaɓen da aka gabatarwa Najeriya, 70 gaba ɗaya, ko in ce 80 gaba ɗaya mata ne. Sannan ko yaushe a lokacin da ake ciki a wannan yanayi, babu abin da ake yi a kullum sai ƙoƙarin nuna muku cewa mun samu wani hali wanda ya ƙaƙanta yi. Shi da mun gaskiya da muke ciki ba gaskiya. Gaskiya da halin da Najeriya take ciki da waɗanda sun kasan abin da ake ce ba ci gaba ƙasa. Yau a halin da ake ciki, abin da ake ce ma siyasa, siyasa ya taimaki wanda aka shi ya jawo ya fi shi ko ya yi shi abin da ya to babu ɗan siyasar Najeriya ga baki ɗaya wanda aka wannan rayuwa banda His Excellency Ahmad Tinubu. Dalilin da yasa muka gaya muku haka, Tinubu shi ne wanda ya kasance ya ɗauko wanda ba ɗan jiha ce ba, ya yi masa kwamishina a cikin jiha ce, ya koma ya mai da shi jiha ce ya zama gwamna, ya koma ya mai da shi ya zama minista. Sannan irin wannan mutumin shi ake ce ma ɗan siyasa wanda yake so ya ga ya dasa wani shi ma ya ci gaba ko ya wuce inda yake. Babu ɗan siyasa da ya kasance ya kori kwamishina, ya kai appointment kwamishina, kuma ya koma ya ƙara issue ɗin na kwamishina appointment ɗin shi, ya ɗauki hannu ne ya ba da shi a matsayin vice president na Najeriya, wanda lokacin da Osinbajo ya zama vice president yana ba da umarni ga kowa a Najeriya, wanda Tinubu wannan lokaci duk abin da Osinbajo ya ce dole ya yi biyayya gare shi a matsayin shi mutumin da ya kasance vice president a Najeriya. To ɗan siyasa ne wanda ya ɗauko mutane daban-daban a wasu jihohi a zama kwamishina, wanda yanzu abin da muke magana ƙasa akwai wata jam'iyyar da wata mafi yawanci waɗannan mutanen su ne ke ƙalubalanta wannan bawan Allah. To duk abin da za su yi to su gani mana muna tambaya ko uwayenmu mata, lokacin da an kai wancan gwamnati suna ina, a wani bagire suke, kuma a wani mataki suke a lokacin? Su yi su gaya mutane wani irin ci gaba suka ba da. Hakikanin gaskiya, issue na economy a Najeriya lokacin Tinubu an samu ya tafi fiye da lokacin da waccan gwamnati ta wuce. Sannan duk abin da za a yi to a yi magana a kan issue ɗin Tinubu, ba.
Abin da za mu cewa, sai mu roƙi Allah Ubangiji ya nuna mana ya koma ta farko zuwa, saboda babban dalilin da aka rayuwa mu ɗiyan mu, ƙannan mu, babu abin da muke so mu gani wanda suke makaranta. Yau karatu yadda ya kasance makaranta, akwai abin da ake Tinubu, duk yaron da yake university ko tertiary institution, in dai ya apply, zai kama karatu har ya kare ana da institution, in dai ya cika wanda aka cewa a cika na makaranta. To hakikanin gaskiya, wannan abu ba ƙaramin ci gaba ne ga halin da muke a Najeriya. Sannan issue na RRR ba wai wani babban a kai ba ko wata tsawa daga national ya ishi wanda tana gida da za ta ga ala ɗan kuɗi kusan ₦75,000. Sannan bai da haka, akwai mu ƙara lokaci kan cewa Tinubu jagora ne gidan siyasa wanda ya ɗauko saiti a wannan yanki namu da muke ciki na arewa. Akwai titi wanda muka daɗe tun 1999, tun 1999 wannan titi ake neman shi a tamu. Shi ne titin da aka ɗauko yanzu, kowa ya sani ya ɗauki titi tun daga Zaria har abin da ya kai Sokoto, wanda ba wani ka yin shi ba, federal government ita ce wannan aiki. Yau babu abin da talaka yake buƙata a rayuwa kamar samu wanda za a cewa akwai hanya da za ka iya bi ka wuce ka je gidanka cikin. Sannan issue wanda ke zuwa ya je ya dawo na matsalar da muke fuskanta na rayuwa, abu ne international issue ne, ba abu ne wanda ya kasance Najeriya ɗaya ne. Idan muka duba muka ga akwai irin su Mali, akwai irin su Chad, akwai irin su Niger. Duk waɗanda country ɗin gabaki ɗaya suna fuskantar waɗannan matsaloli. Sannan duk wanda zai yi wata magana akan issue ɗin da muke fuskanta yanzu, kowa ya san ba abin da muke nema a Najeriya don mu samu kwanciyar hankali. To issue na kwanciyar hankali, babu lokacin da an ka samu sa'a kau da waɗannan ɓata gari kamar irin wannan lokaci. Don wannan lokaci, mai girma Honorable State Minister of Defense, Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun, ya yi duk iya abin da ake iya yi na ganin cewa wannan ƙasa ta samu kwanciyar hankali. Babu wanda ke iya kawo kwanciyar hankali lokaci guda wanda Allah Subhanahu wa ta'ala. Gare shi za mu komawa, gare shi za mu nema roƙo. Kowa ya san akwai abin da yake ga Ubangiji here and there, wanda ya gane cewa wannan abu ba daidai ba ne, ya kamata mu gyara. Kamar yadda shugaba kuma jagora gwamnan jihar Katsina yake bayani, to issue na insecurity kusan kowa na ciki. Issue na insecurity kowa ya ce yana cikin wannan issue na insecurity da ke fuskar Najeriya. Dalilin da ya yi wannan magana, samun cikin jami'an tsaro, an samu cikin 'yan sanda, an samu cikin mutane namu fasali. Akwai inda ya yi magana a kan maganar da ake ta insecurity, na da cewa insecurity akwai wanda sun sani, sun san inda ya yi, kuma ba abin da an na wurin an kama shi an da wannan matsalar ta insecurity. Akwai waɗanda mace ce an ka gani a ƙarƙashin gado, ba abin da take ajewa banda ammunition ko ba. Akwai tunanin cewa kowa gwamnan Katsina ya ce na ciki. An samu mace da ammunition ƙarƙashin gado tana ajiye bani. An samu uba ɗa ya ba da mahaifinsa, ɗa ya ba da mahaifiyarsa, saboda kawai yayansu yana da kuɗi, suna buƙatar kuɗin, kuma an kama shi, kuma an tabbatar da cewa shi wannan shi ne mahaifinsa, kuma ita wannan ita ce mahaifiyarsa. An zo an samu abubuwa waɗanda babu abin da muke so mu yi amfani da shi A daidai wannan lokaci sai mu gaya ma juna gaskiya kan cewa halin da muke ciki a yanzu wannan lokaci, babu abin da muke nema banda mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu kasance masu addu'a. Manufar wannan ƙungiya ba komai ba ne domin ƙoƙarin ganin irin ayyukan alkhairi da shi Ahmad Bola Tinubu yake gabatarwa a faɗin Najeriya. Muna ga ya dace ganin ya dawo sakan tewa a wannan jiha tamu, ku ne uwaye mata wanda ya kamata wayan ma da hankali, wayan ma da kansu tun daga matasa, domin yanzu siyasa ta dawo gefen matasa. Duk siyasar da ake yi a haɗin da Najeriya, idan muka duba mu a gani, to duk ta kusan tun matasa ne. To wannan shi a babban dalilin da yasa muka ɗauko wannan tafiya a daidai irin wannan bawan Allah, Honorable Bakar Aliyu Buhari, mai capacity alherin Gwandu. Mun tabbatar da cewa mutum ne wanda yake son ganin cigaban matasa. Honorable Bakar Aliyu Buhari ya yi duk iya abin da yake yi na ganin ya inganta rayuwar matasa. Ya ga cewa mata waɗanda an zo ba su da sana'a, an samu su da sana'a na fannin kasuwanci, wasu kuma matasa wanda suka ƙara karatu an samu su appointment a federal government. To ganin irin wannan haɓaka da yake yi, wanda shi ne ma haka babu abin da za mu yi wanda mu hito lungu da sako don wayan mu al'umma da kai akan wane ne ake ce ma Bola Ahmed Tinubu. Wannan duk aikin alheri da wasu da yake gabatarwa, ina gabatar da shi ta dalilin mai gidansa, Sanata Dodo Abubakar Atiku Bagudu, wanda shi ne hukumar minista Budget and Economic Planning a Najeriya. Wannan tafiya tamu ba mu da abin da muke so mu yi face mu ga cewa mun wayan mu al'umma da kai daga matasanmu zuwa issue na makaranta, uwayenmu mata, mu samun abin da muke gani na fannin kasuwanci wanda zai taimaki rayuwarsu, domin a daidai wannan lokaci da ake cikin damana akwai wani kasuwanci wanda za mu yi koya da shi, wanda duk macen da muke tare da shi a wannan gida, kusan mace 250 wanda suka cika wannan listin da muka ba da, suka ba da sunayensu. To muna mai tabbatar muku da cewa babu abin da mun yi da gare ku don wannan taro ba naku ba ne. Mun nemo ku ne domin mu zo mu yi sata, mu kuma gaya muku cewa lokacin siyasa bai yi ba. Idan lokacin siyasa ya yi, za mu yi ko za a yi siyasa, kuma za mu tunkari siyasa lokaci guda. Akwai wace ya aka yi magana issue na siyasa, ina so in yi amfani da damar da zan kira ga mutane, uwayen mata, ku daina bari ana deceiving ɗinku na cewa Ahmed Bola Tinubu babu abin da ya yi ma Arewa. Wannan ba gaskiya ba ne. Dalilin da yasa lokaci muke jira ya yi, idan lokaci ya yi za mu riko ɗaya bayan ɗaya mu gaya muku cewa duk abin da wancan tarkace sun ka haɗa sun ka zo ku yi guda, lokaci da ƙarshen wannan shekara zuwa wasu watanni za ku yi mamakin abin da zai zo da baya. Muna jiran su mu za su gaya mutane. To ƙarshen kalma ta da amfani da ita ko daga manyan-manyan baki nan akwai abin da ce zan ce muku kan cewa ko wani ɗan siyasa ya san da siyasa ake tura wata siyasa a siyasance. Don haka magana ta ganin cewa lokaci ya yi, don Allah ya baka dama, to ka taimaki mutanenka na kusa da kai, ka taimaki su zama wani abu, kamar abin da ke faruwa duk faɗin jihar Zamfara. Yau babu wanda ke zuwa ya yi program personally, ka gan su kasuwa ana yi barkatai a social media, kamar irin program ɗin da ake gabatarwa kaji an ce an yi shi personally on behalf of Honorable Abdulmalik Zubair Bello. Matasa ga sunan birjit, ba komai yasa suna yin wannan ba domin iya abun alherin da yake gabatarwa a wannan jiha a kuma faɗin Najeriya baki ɗaya. Issue na admission na yaran mu mun sani a Federal University Gusau, Babu inda an ka nuna cewa za a kora yara su kasa karatu lokaci guda. Wani wato sannan Bagudu ya biya musu dukkanin su makarantar su na karatun su. Wannan ba ƙaramin abun jin daɗi ba ne ke sa matasa da sun ka san amfanin irin taimako suke gabatar da program personally domin su. Don haka muna godiya sai yadda muka samu kasancewa a tare da mu a wannan ɗakin taro. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya, yadda kowa ya so lafiya. Manyan baƙinmu da suka samu zuwa a wannan wuri, to muna musu addu'a Ubangiji kuma Allah ya mai a wannan wuri lafiya. Kamar yadda na gaya muku, bayan ina cikin bayani sai muka anshi baƙuncin shugaba jagora jigo maji daɗin jam'iyyar APC na jiha, wato Honorable Ataka, lokacin da ya samu halarta wannan taro, wanda shi ne ya wakilci jam'iyya kacokan ta jihar Zamfara. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne na Sanata Abdulrahim Abubakar Mai Sudan da tabbatar da cewa wannan tahiya ta Atiku Bagudu Campaign Network a faɗin jihar Zamfara ta samu karɓuwa tun daga matakin jiha har matakin local government, har matakin ward, har matakin polling unit. Kuma ka sani, muna ba da saƙo zuwa gare ka, ka sanar da shi Honorable Bashir Ali Buhari cewa wannan tafiya jam'iyya ta anshe ta hannu biyu 100%. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Dama baki ne abin magana. A lokacin da state coordinator ke jawabi, mun samu bakuncin state chairman na APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Ɗan Fulani, wanda State Welfare Party na APC, Alhaji Bashir Namada Ataka yake wakilta. Wannan muna maka barka da zuwa wannan duniya. Haka zalika tare da shi akwai Honorable Shehu Muhammad J, shi kuma shi ne State Assistant Welfare. Honorable, barka da zuwa. Haka zalika mun samu bakuncin Honorable Mubarak Ɗanyawo, wakili ne na jiha na ɗalibai, tsohon ko in ce tsohon wakili ne na ɗalibai na jihar Zamfara. Honorable Mubarak Ɗanyawo, barka da zuwa. Kuma ginshiƙin Gusau. Jama'a, ya ana magana APC, idan APC ta zo dole sai mun tashi mun haɗu APC. Ƴan uwa, uwaye mata, da Allah mu ɗan tashi tsaye mu girmama APC iya girmamawa a caza, saboda Honorable Bashiru Ataka ya fito. Za mu tashi. Ina so a tsaya.
APC! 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 Nasara! Nasara! Najeriya! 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 Da wannan muke marhaban da mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Jibril Abdullahi Mai Katako da sai gwamnan Zamfara, wanda ya samu wakilci sakataren jin daɗi da walwalar jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Honorable Ibrahim Namana Ataka, sarkin motar gwamnoni biyu. A tare da shi akwai mai girma a ƙarshen Musa Muhammad Kafar Muskara, ɗan yawan na goron na mada, mataimakin sakataren jin daɗi da walwalar jam'iyyar APC a jihar Zamfara, sun samu halartar wannan muhimmin taro, wanda kuma ministan, wato minista a ma'aikatar tsare-tsare da kuma kuɗi ta ƙasa, Honorable Bagudu. Muna ma wannan mai girma minista fata alheri. Mai girma suna na da ya da dogara, suna jina a cikin yadda suna yin shirin ko a matsayin su ɗaya. Ina yi fata alheri.
Mun gode. Honorable, barka da zuwa. Kamar da nace, na kusa gare ka a gefen hagunka shi ne Honorable Abdulrahim Wanda ke wakiltar SA na Minista Budget and Economic Planning, small but mighty. Ɗan ƙarami ne amma kuma yawa gare shi ranka ya daɗe. Kamar da haka gani ne, akwai bayani da kuma abubuwa a cikin ƙwaƙwalwa. Sannan wannan taro, ranka ya daɗe, kamar yadda ka zo ka gani, babu hoton cewa Marafan Sokoto kowa shi ne mun karama, ranka ya daɗe. Abin da wasu ne na yi ma Marafan Sokoto da Matawallen Maradun shi ne ba mun karama. Minista, abin da aka mai a Bauchi mun ji daɗi, abin da suka mai a Kebbi mun ji daɗi. Muna son su gano cewa Zamfara nan ne aka siyasa, na an ka iya siyasa, kuma na aka ita na aka kanikancin siyasa. Amma dai da yake turin magana zai zo da ita, na san akwai saƙon da za ka isar zuwa ga wannan bawan Allah. Sai abu na gaba shi ne bayani ko kuma inauguration ne na local government 14 da muke da ita. Amma dai kafin wannan ya kamata in gabatar da filin magana zuwa ga baƙin da muka gayyato. Na coordinatocin mu 14 da ke can cikin waina, da Allah ku zama cikin shiri. Na zan fara da local government da yake an yi shi ne serially. Zan fara da local government ɗin Anka local government. Surajo Salisu, Comrade Surajo Salisu Anka. Comrade Nasara. APC. Honorable Adamu Muhammad Kanasta. Honorable Adamu Muhammad Kanasta, Bungudu. Na Bashar Abubakar Moyi Kujuru. Bashar Abubakar. Bashar Abubakar. Umar Sarkin Ƙayan Maradun. Umar. Kai mana taken jam'iyya. Nasara. Salihu Ibrahim Kaba. Umar Sarkin Ƙayan Maradun. Maradun. A take. Nasara. Nasara. Sai Salihu Ibrahim Kagara, Talatan Mafara. Salisu Ibrahim Kagara daga Talatan Mafara. Na masha, taken jam'iyya. Nasara. Nasara. Sai Tinubu. Musa Umar, Musa Umar, Birnin Magaji. Musa Umar. Birnin Magaji. Ba yi hoton ba. Nasara. Nasara. Shamsu Yusuf Bakura. Sai Tinubu. Shamsu Yusuf Bakura. Shamsu Yusuf Bakura.
Bakura, Shamsu Yusuf Bakura. Na tara, sai ilimi Surajo Lawal Maru, Surajo Lawal Maru, Surajo Lawal Maru. Maru, Surajo Muhammad Maru. Na masha Allah. Na tara, na tara, Namoda, Abubakar Aliyu Haidara, Kauran Namoda.
Mansur! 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 DJs na kawo su. Ka san ni ban yi ba DJs.
Na tara.
A da lemu. Yawa. Su biyu ne ha.
Na gaba shi ne gayyato bakin mu kafin manyan baƙi da muka gayyato su yi jawabi, shi ne mu gayyato state party chairman domin ya yi jawabi. Bayan jawabi ne sai Comrade Abdulrahim shi ma ya yi nashi jawabi. Duk da na ga honorable na magana. Ok, to fahimiyar gwagwarmaya a cikin harkar siyasa da tito waɗanda na ga jiya duka tun sha gara aka gwagwarmaya, shi yasa mu ma muka ɗan taso haka ne muna.
Nasara Najeriya, Allah ya mu nasara. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɗan uwana maza da mata, iyayenmu, yayyenmu, ina ma kowa sallama da ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kamar yadda masu jawabi suke yi jawabi, a gaskiya na ji daɗin halartar wannan taro da albarka, kasancewa ina ɗaya daga cikin waɗanda aka yi kamfanin ko farkon tafiya. To shi ba da wasu abubuwa duk inda ake neman gudun gwargwado muna ba da irin samun gwargwado. Kuma ina Abuja shekaran jiya aka kuma da taron nan kuma da za a yi da tsari na ba shi da dawowa ba sai ƙarshen wata.
Amma duba da muhimmancin wanda an shirya taron dai, mai girma His Excellency Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, sun sami da cewa ba a Zamfara ba da ke gari na, ko a Lagos aka gayyace ni, ko a Kwara, ko a Osun, ko a Ibadan, lalle dole sai na tafi wannan taro domin in muhimmanta shi. Wannan ya daga cikin dalilin da ya sa na samu halartar wannan taro. Sannan na matuƙar farin ciki ganin ɗan uwa mahalarta wannan taro, kowa fuska tana farin ciki. Idan an taru, duk da yake kamar yadda shugaba ya faɗa, ba lokacin siyasa ba ne yanzu, amma yana dab. Sannan ba siyasa muke yi ba, muna tunatar da ɗan uwanmu ne, sannan kuma mu haɗa ɗan zumunci domin mu gaisa da juna. Muna amfani da wannan dama mu yi godiya da duk waɗanda suka halarci wannan taro. Muna godiya da karɓar wannan gayyata da aka yi, aka ba mu haɗin kai aka taro a wannan wuri. Muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu nasara a dukkan inda muka dosa. Kamar yadda masu bayani suka yi jawabi, Honorable Bashir Baba Iri mutum ne jajirtacce wanda mu a nan Zamfara ba mu san shi ba, ɗan jihar Kebbi ne, sannan SA ne ga mai girma minista His Excellency Umaru Atiku Bagudu, wanda ya shi ne minista na Budget and Economic Planning Najeriya gaba ɗaya. Mutum ne jajirtacce, sannan wani lokaci ba za a gane mutum jajirtacce ba ne sai da jajirtacce wannan jajirtacce. Muna koyon abubuwa ne daga nan gaba gare shi. Sai ya ƙoƙarin da wannan bawa Allah ke yi, yaro ne kamar mu, shekara 70, amma kai ababen da yake na akwai shi da yake so su kara ta gaba ɗaya jihohin arewa gaba ɗaya, kafin ya tsallaka ya samu tsallakawa. Da kuma inda muka gode ma Allah, Zamfara gari ne na siyasa, Zamfara gari ne na malanta, Zamfara duk abin da ake nema a Zamfara wanda ba mu da. To ganin wannan aka ce wannan ƙungiyar ba za a kaddamar da ita a jihar Kebbi ba, ko a Sokoto, ko a Zamfara. Wannan kaddamarwa ce ake yi, idan an gama za a tafi Kebbi, za a tafi Sokoto, za a tafi Katsina, Kano, Kaduna, sauran jihohin Arewa. Kaddamar. Amma da ita ma gode ma Allah, a Zamfara aka fara kaddamar da ita. Wannan abu ne gode ma Allah, sannan kuma muna fatan Ubangiji Allah ba mu nasara. Kamar yadda na faɗa, inda na fara mai gidana, abokina, wanda mai Shehu ɗan Fulani mai doya, wanda tsohon kwamishina ne a gwamnatin da ta gabata, ko sai da aika alheri da ya yi, ko sai da kana gidajen da yake ginawa, har yanzu da gwamnati ba hannun su suke ba, amma babu abin da ya fasa. Ba da jimawa ba, da wanda yake wakilin mai gani da ido ne, ya tabbata a Ondo, wata da Allah ɗora ne aka yi Saudiya, suna da wuri amma ba su da hali. Ko kwana 10 ba a yi ba, ne alƙawarin sai aka ta masa ɗakunan nan guda biyu da toilet, aka gyara musu, toilet da toilet shi ma ya kawai domin gani da ido. Sai aka aika aka sani waɗanda ba APC akwai su da yawa, kuma da yake kuma zanna shi ma na iya ƙoƙarin shi, muna da ire-iren da za mu yi alfahari da su. Sannan idan lokacin siyasa ya yi, za mu fito mu bayani, mu kare manufofin mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ayyukan da ya yi, da alƙawarin da ya yi, tun da aka zaɓe, tun kafin a zaɓe shi, wallahi, a kan ba mu zaɓin da za su rantsuwa babu abin da ya cika ba. Muna da document, muna da archive, duk sai da suka yi takara babu wanda bai ce zai cire tallafin ba. Shi ne jama'a ke kore. Babu wanda bai ce zai cire tallafin ba. Cikin su akwai wanda suka ce ma za su haɗa ko ya kai shi'a. Akwai wanda suka ce za su sai duk abin da makarantun Najeriya da ƙasashen waje da wasu ma'aikatu da makarantu da ƙasashen waje. To wannan idan za a faɗa adalci, kowa ya san da lokacin idan aka haɗa kasuwa na Bola Ahmed Tinubu da waɗannan, kowa zai yi zaɓe gaskiya. Ko mun zaɓa ko ba zaɓa registration. Duk wanda ke fita ƙasashen waje ya sani babu ƙasar da ba su shiga ta hali da nan. Wallahi babu. Babu ƙasar da za ka cewa wai ta ce da ka saba sayan abinci shekara 10, yanzu in ka tare ina ga aiki, wallahi sai ya mutu. Mun san ko Saudiya haka aiki, wanda suka je Saudiya har ɗan kuma labari kan nawa suke sayan abinci. To da waɗannan lokacin kuma da faɗa ba lokacin siyasa ba ne, dan lokacin siyasa ya yi za mu zo mu kare manufofinmu, faɗa ayyukan da muka yi, sai a gwada, sai a tantance, sai a ƙara ko a kuwa. Jama'a a san da tare da surutu ko in ba da makaranta ne. Inda muka ɗauki abin magana sai an ce ba za ka to ka sa a ce in za ka sana ga 'yan siyasa ko Ina ma kowa fata alheri da muke tare da lafiya, Ubangiji Allah ne da mu lafiya.
APC! Allah ya ba mu nasara ta alheri.
Na Allah ya saka da alkhairi. Wannan jawabi ne mai kyau da wakilin Waziri Shehu Ɗan Fulani gabatar cewa a jihar Zamfara ne farkon ƙaddamar da Atiku Bagudu Campaign Network 2027, kuma masu bibiyar kafafen sadarwa, in Allah ya za ku ci gaba da gani, za a ci gaba da ƙaddamar da wannan tafiya har zuwa lokacin da Allah zai kai mu a buga filin siyasa. Allah ya kawo mana dawwammamin zaman lafiya. Da haka kan kiran babban bakon wanda yake wakiltar SA na Minista na Budget and Economic Planning, kuma da nake za ku ga ni ƙoƙari yaro ne, amma akwai jawabai cikin hikima. To amma dai zan ci gaba da bayani, za a ce na cika kila na sha haka nan, amma da tashi ne za ku ji bayanan da ke gabata insha Allah. Wani abu ne.
Allah ya sa mu san
Allah ya sa mu san
APC, APC, nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugabanmu na jam'iyyar APC, jam'iyya babba a faɗin Afirka gaba ɗaya wadda babu irin ta, wanda ya samu wakilcin Alhaji Bashir Asadu Safaka, welfare na fatin na jiha, wanda a nan wurin shi ne shugaban mu gaba ɗaya, wanda shi ne shugaba. Alhaji Honorable Alhaji Gozara, babanmu Alhaji Sama'ila Muhammad Mafara, Ambassador Mubarak, shugaban ɗalibai na jihar Zamfara, malamai na Sheikh Haji Murtala Lawiya da Sheikh Hassan, uwaye na mata, maza da mata da annabi, ina muku fatan alheri, ina ma kowa barka da zuwa wannan wuri albarka. Kamar yadda kuka sani, tun ɗazu ana ta magana ana cewa jihar Zamfara an fara taro. Jihar Zamfara gida ce ga honorable minister Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Nan garin su ne, saboda nan yake auren matar shi, kuma duk inda kake da mata garin su ne, kuma iyayen ka iyayen ka ne. Don haka Atiku Bagudu ɗan jihar Zamfara ne, ba ɗan jihar Kebbi ne. Kamar yadda kuka sani, Atiku Bagudu a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu yana wakilta Arewa gaba ɗaya, ba jihar Kebbi yake wakilta ba. Duk inda ya tafi tunanin shi ya za a yi Arewa ta samu ci gaba, ba jihar Kebbi ba. In ba ku mance ba, ko shekaran jiya na ga wani bidiyo ne da mai girma gwamnan jihar Sokoto yana faɗi cewa akwai ranar da za a rufe budget ɗin lafiya. Atiku ya kira shi ya ce mai ƙanina, ina na so maka buƙata wanda ƙasa sai ta sama shi. Ko kana da shi yanzu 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 ko nawa na isa. Ya ce mai lalle yara na ina da abubuwan da ya faɗa abin da yawa. Ya ce ko guda nawa na saka da haushi. Ya tura ba Atiku Bagudu ya ce ya ce abubuwa na kuɗi. Don haka na dai kama abin da sarki ya akwai wani aiki na kan bawa kuma ko da ayi nan da makasa ta yi. To haka dai ya kawo su wasu jihohi da kuka sani da arewa. To akwai ba kudu da kuma na arewa, kuma mun gani cewa su suna son arewa saboda ayyukan da ya kai muna sun yi lokacin da ya arewa ka da amura su ba. Muna gani yanzu a jihar Kebbi akwai titi da aka yi mai yanzu cewa wanda shi na tun daga wanda ya taso da Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, yana so ya sai Lagos wannan hanyar ta yake. Masu zuwa ta abinci, masu zuwa neman abinci suka kula da iyalin su da kuɗi, ba su da hanya da ta wuce musu wannan. Wannan hanya tana nan yanzu haka ana yin ta. Ga wata hanya da aka gina, yan uwan mu sun yi mulkin da muna buƙatar su yi ta, amma dai Allah bai tabbatar da an kai ba. Yau ga kuma damar da an kai. Ɗan jiya ran Monday da matsala ya ba da biliyan 8 to babu abin da za mu yi illa mu da shugaban ƙasa Tinubu godiya da irin abubuwan da ya muna, kuma mu tashi tsaye mu ga cewa ya koma alheran da ya kawo muna a arewa. Ina so kuma in ja hankalin uwaye na mata, akwai wani abu da ban fahimta ba.
Ya kamata mu fahimci kusanci abu ne da muhimmanci. Muna da uwaye guda biyu manya-manya waɗanda suke da kusanci da shugaban ƙasa, waɗanda duk abin da zai yi duniyar da suna biyu ya ce musu ya za a yi a yi. Shi a Abdulaziz Abubakar Yari da Muhammad Bello Matawalle suna da kusanci mai yawa da shugaban ƙasa. Ya kamata mu fahimci inda duk ƙasar tana da wanda aka kusanci da nuna, to shi ya kamata ka samu inda ya kamata don kai ma shi da wanda bai da kusanci sai ya yi haƙuri. Duk abin da aka buƙata ba ka san hanyar da aka nuna a daga gane ta ba. Amma yau a ce da ɗan jiha ce da shugaban ƙasa ga shawarar da ya kamata a yi, ga abin da za a yi, ba ƙaramin ci gaba na gare mu ba. Don haka ku tashi tsaye ku tabbatar da waɗannan mutane sun samu ɗaukakan nan da gare su a saboda wannan abin da muka samu da ci gaba da samu. Harkar matsalar tsaro, muna ganin yadda shugaban ƙasa ba ta muhimmanci, ya ɗauki ministan tsaro ya faɗi jihar Zamfara saboda Zamfara na cikin abubuwan da faruwa da farko jin daɗi. Shi yasa ya ɗauko wanda a ɗan jihar Zamfara a yankin da kulawa da sai ka kula da wurin don mutanen ka a cikin matsala. Kuma mun ga irin ƙoƙarin da shi yi, mun ga yadda ya turo ma'aikatan tsaro cikin jihar babu makawa babu kaikata. Su yanzu an ga mai magana akwai matsala sai yi kula da kuma lafiya ta gaba. To muna musu godiya shi ma da irin wannan abu da suka nuna mana. A ina so a madadin shi wanda ake wakilta in muku bayanin cewa dalili na biyu da yasa ya ƙara cewa a zo a yi wannan saboda soyayya ce da mutane ne da a cikin Zamfara. Ko wani abu abokan shi na karatu na makaranta yana taimaka musu sai da za ka irin taimakon da yake musu shi ne na success nasu sai ka ce su kuma duk inda ka yi su ƙara su zo da su. To ya kamata mu gode musu kuma mu gode ma Allah da ya fara wa dama muka ko an kai wannan taro, kuma insha Allah za a wace lafiya. Ina kuma son in yi jinjina da jam'iyyar mu ta APC, saboda ba shugaba wurin gama ne in haɗa mai cewa ni a matsayin na ɗan ƙarami da wasu abubuwa da na sani jihar Zamfara ce aka kuma wani fati yana nan cikin fatin saboda waɗanda aka yi su ɗaya da ya kamata. Amma sauran jihohi inda aka adawa kowa kuma da kuma fatin gwamnati. Don kai aka tsayi a yi adawa kuma wanda a cikin adawa kai za ya zama ne. Muna musu murna kuma muna musu jinjina na riƙe mutanen su da kuma da ganin cewa kowa ya tsaya inda ya kamata, an yi adawa da ya kamata, in babu adawa ba mu ci gaba. To muna addu'a fata alheri. Ubangiji Allah shi ba fatin mu na APC ya tana tun daga sama har ƙasa har kansila. Allah Ubangiji duk yayin da shugabannin mu suka ɗaya kuma tun daga fara ba a yi ɗaya ba ba Allah ya sa shi zama muna alheri, kuma shi Allah zaɓe na tafi da kawai Allah ya yarda. A wanda na kawai duk ya ce in faɗa muku yana tare da ku yanzu haka, yana kallon wanda taro da aka yi layi saboda yana nan an sa shi yana ganin duk abin da aka yi, kuma duk saƙon da an kawo zuwa ba ne in kira da ya ga abin. Insha Allah za mu yi tsaye mu ga cewa irin program ɗin da ya kai a jihar Kebbi na gane ya taimaki matasa da uwaye mata su kai ƙwaru nan ma bara an kawo su sun samu wannan dama, kuma sun samu wannan dama ta wannan ci gaba da kawo da da insha Allah. Akwai abubuwa da muka yi na koyon sana'a, harkar mata, a koya musu sana'o'i na yin takalma, jikuna, harkokin ɗinki, koyon kwamfuta, su embroidery irin kwamfuta da sauran abubuwa. Kuma tun da yanzu aka ce ya kuka santa ta da ake yi, za mu yi ƙoƙari su ma za su Zamfara, domin manyan mu da akwai mu ga cewa wannan santa su ma sun shigo an tallafi mata da samari, kuma sun koyi sana'a, sun koyi ƙawamu. A ba da ɓata lokaci ba saboda babu lokaci kuma mutane su ba a ce ina so in ƙara nan. Ubangiji Allah shi ba APC nasara, Allah shi ba Tinubu nasara, Allah shi ba su Abdulaziz Yari da Matawalle nasara, Allah Ubangiji ka ba duk wani ɗan APC nasara abin da yake nema. Assalamu alaikum.
Kamar da ne bayani yake ma small but mighty. To ta tabbata da dukkanin jawaban da irin kawai da gabatar Ya yi jawabin duk da ya kamata ya jawabi.
To a hankali.
Jin daɗin jawabin da ya yi ya kulle da mutane biyu.
Waɗanda su ne tushen siyasar jihar Zamfara, Marafan Sokoto da kuma Matawallen Maradun. Allah ya ƙara musu lafiya da mu baki ɗaya. Sai abu na gaba, zan kira Deputy State Welfare, matashin dattijo ɗan gwagwarmaya, domin shi ma ya ɗan jawabi kafin jawabin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا. APC, APC, Nasara, Nasara, Najeriya, Najeriya. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Umar Abdullahi Mai Katako, wanda Honorable Bashir Nama da Ataka sarkin motar gwamnoni biyu da suka gabata, wato shi ambata wannan awardin da wakiltar jam'iyyar APC a wannan batun. Mai girma shugaban wannan taro kuma wanda shi ne sanadin a haɗu a nan, Honorable Bashir Aliyu Buhari, SA na mai daraja ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na ƙasa.
Ya ka gane a shi.
Mai girma dattijo baƙonmu Honorable Sama'ila Talata Mafara, mai girma mataimakin yaɗa labarai na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Honorable Jibril Attahiru Dosara, Allahi Dosara, masu girma coordinatoci na wannan tafiya ta wannan ƙungiya, wato mai suna Atiku Bagudu Campaign Network, masu girma uwayenmu mata da suke zaune a nan, 'yan jarida, 'yan midiya, manya-manyan maroƙa masu motsa jam'iyyar APC, 'yan jam'iyyar APC ta asali, matasa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A na miƙe tsaye a nan, ba zan yi dogon jawabi ba saboda wakilin jam'iyya wanda yake jagoranta mu yana nan, amma duk da haka wanda an ba ni gurin magana zan ɗan ce kaɗan. A ina mai ƙara jawo hankalin mu 'ya'yan jam'iyyar APC, kamar yadda wakilin Bashar Aliyu ya gabatar na cewa an kasance jajirtattu kuma ‘ya'ya na halal waɗanda ba shakki. Ba shakki. A ina ƙara amfani da wannan dama in jawo hankalinmu cewa duk abin da ka gani yana tafiya a jam'iyyar APC ya taɓa faruwa a jam'iyyar PDP. Sannan jam'iyyar PDP ta taɓa kasancewa akwai wasu ‘ya'yan ta da ba su sakin ba. Mu ma mun gwada masu mun fi su zama ɗaya, ba shakki. Don haka na ga wasu matasan mu a nan waɗanda da yana cikin mota har sai da ni ya taɗi da ke na mamakin matasan mu sun jajirce ba shakki. To haka nan kuma 'Yan tafiyar mu na roƙon mu sun jajirce ba shakka. Mata wanda muka yi gwagwarmaya da su, na ga wasu a nan ba shakka. Don haka mu riƙe nan ba shakka. APC sak. Kuma insha Allah kun mai tafiya ko kuma mai hulɗa ko wata iri ce, ana jaraba, an jaraba mu kuma an jaraba mu kuma insha Allah mun ci jarabawa. Muna nan riƙe da jam'iyyar mu, kuma insha Allah zaɓe 2027 jihar Zamfara sai APC, kuma in Allah ya ita za ta kafa gwamnati. A da wannan nake jinjina ma wannan ƙungiya ƙarƙashin waɗannan jagorantun matasa haziƙai, da kuma irin da aka zaɓo matasa daga ƙananan hukumomi 14 daban-daban, aka damƙa masu tutoci na aiki ta gwagwarmaya ta wannan ƙungiya tsakanin su da ɗan uwansu matasa maza da mata. Da wannan ina kira gare su da su jajirce su ga cewa lalle lalle an yi nasara, word to word, rumfa by rumfa, gida by gida, kowane su tabbatar sun kawo akwatin su insha Allah. Muna godiya da wannan gayyata da aka yi muna a wannan bagiri. Allah ya nuna jagora. Na gode.
Jawabi kenan daga matashi na fito, sai gabatar da chairman party ya yi jawabi, sannan gabatar da kyaututtuka kuma ga uwaye mata. Da Allah uwaye mata, bayan gabatar da jawabin da tafiya, kowace tsaya inda take, domin za a kira kada list ne gare ni, za a kira wasu za su amfana da atamfa, wasu kuma za su amfana da kiran depend on, amma dole ne cewa mun ƙare saboda tafiyar yanzu an ka fara. Duk wanda ke da a hankali, insha Allah ko mun ke samu, insha Allah. Allah ya samu lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا الكريم. Ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Mata, ina magana a kan mata iyayenmu, kuma ina muku barka da zuwa. Idan aka yi takarar jam'iyya, ya ana so a amsa sosai, da sauran da suka ja kaya da waɗanda ya kaya ba, da sauran da suka kallo da wanda su canza ba. APC, APC. To ban ji ba mata, ku ba da haɗin kai sosai na yin tsarin haɗin. Ko aka tsara mun ga tare kuma ɗan zaɓe don sanin muhimmancin su. APC, nasara, nasara, Najeriya, Najeriya. Allah ya saka muku da alheri. Masu girma na shugabanni na babban teburi, particularly wakilin shugaban wannan taro, Bashir Aliyu Buhari, SC to the Honorable Minister of Budget, Finance and Planning, mai girma dattijo ɗan gwagwarmaya Alhaji Sama'ila Fulatan Mafara, mai girma mataimaki na kuma jami'antacce kuma wani siyasa wanda da shi aka fara ta kuma da shi za a wani sai insha Allah, Honorable Malam Basarake Shehu Sirma.
Jami'a security, masu girma, mutane masu sana'a wanda muka duba muka auna muka da gani suna da sana'a kuma sun fitar da zakar wasu. Shi ne Allah mana roƙa na jihar Zamfara. To ya hajjata hajiya. Alhamdulillah, na ji shi wakilin Bashar Aliyu Buhari Hasan yana faɗin cewa ita wannan jiha ta tana burge shi bisa ga matsayin na yan adawa. Muna nan da mu da membobin da matasan da mun tsaya ne da Allah ake kuma da kuma ko ina ba ko muna ma shugabannin mu addu'o'i musamman. To ba ko ne wannan yana ba ka haka ansa. Ita harka ta siyasa a daidai ne bai taɓa kuwa idan ka riƙe shi ko ne neman ka a siyasa ko ne matsayinka da mutanenka, insha Allah za su haƙuri da abin da kuke tafiya da shi. Abu na ɗaya shi ne lokaci, abu na biyu yawan shi. Idan dai kana ba da ɗan siyasa ka wajen kana kiran su, kana sa su zo su jiya su saurare ka, sun koma kwana lokaci ka zo ka amsa, to ba a zuba su. To ita wannan jam'iyya da take yin jihar Zamfara ba ta san zo ka ji ba, ba ta san zo ka ba. Muna godiya da shi da ke shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a cewa GCFR bisa ga wasu mutanen jihar Zamfara da ya riƙa kuma musu riƙo irin wanda muna kallon shi na zama wajibi na farko da godiya. Na farko shi ne tsohon gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro, Malam Bello Muhammad Matawalle Maradun, Shatiman Sokoto. Na biyu shi ne tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanatan Zamfara ta yamma, Malam Alshek Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, Shatiman Zamfara, Barka da Sauƙi Allah. Wannan mutane gwargwado suna yin abin da suke yi na taimaka ma wanda jihar Zamfara da ɗan siyasa ma da ba ɗan siyasa ba. Ƙarshen ƙarshe mai girma mala Alshek Dr. Aziz Abubakar Yari kwamitin malamai na daban na rabon kayan abinci da halin da jihar da take ciki. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi kuma sanata ko minista ko gwamnan economic plan, Alhaji Abubakar Atiku Bagudu, ɗan janna da ɗan janna ne tsakanin da Abdulaziz Yari Abubakar da ɗan Muhammad Matawalle Maradun. Muna tsari da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kuma GCFR wanda game da to abin da muke kira na a matsayina wanda ke wakiltar shugaban ƙasar APC na jihar Zamfara, ta na Tukur Umar Abdullahi Mai Katako, Gwamnan Zamfara da Allah, a madadin jam'iyya muna ƙara godiya da jinjina ta musamman da shi karanta shugaban ƙasa na Najeriya Bola Ahmed Tinubu a suwa GCFR bisa ga wannan kulawa wanda ya yi Zamfara, iyayenmu, yan abokan siyasa. Godiya ta musamman da shi kanshi tsohon gwamnan jihar Kebbi Abubakar Atiku Bagudu bisa ga riƙon wannan bawan Allah da wanda ya amana halin matashi yaro Bashar Aliyu Sani ne kira a jihar Zamfara na Atiku Bagudu Campaign Network. Domin jam'iyya ba ƙaramin godiya da jin daɗi muke yi ba, an karrama ba an mutunta. Kuma insha Allah wannan ƙungiya za mu riƙa ta amana a jam'iyyance, mu za mu ba ta support da gudunmawar da duk take so a faɗin jihar Zamfara da kuma lokacin gama Najeriya. Na biyu, abin da nake so in ce, ita wannan ƙungiya ina ƙara ba ta shawara domin ta isar da saƙo zuwa ga shi mai girma minista Budget and Planning kuma tsohon gwamna, da kuma shi karan shi yaron shi Bashir Aliyu Buhari.
Yana ji.
Idan aka kafa wannan ƙungiya, tunda an kafa ta, to kamar da faɗi, lokaci zuwa shi, lokaci zuwa shi, kada a bar ƙungiyar ana samun wani distance tsakanin su da al'umma. Kuma idan aka zo aka yi program, to a tabbatar da an ga abin da aka yi, kuma nuna a ƙara su gaba. Na shi wanda shi ne ke ba shi shawara. Yadda babu lokaci, muna ƙara godiya da jinjina da shi kan shi mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma minista Alhaji Abubakar Atiku Bagudu ɗan wani, bisa ga wannan riƙo na Bashir Aliyu Buhari da ke yashi Allah shi da wannan turba ta ci gaba da kuma kabilan nashi da duk wanda ya tsara da wannan kawo ci gaban ƙasa ne da jiha cikin kanshi wannan mura. Wani ke mura nan Malam Alshek Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, mai girma Abubakar Atiku Bagudu tsohon gwamnan jihar Sokoto na Minista a Defense. To duk abu guda ne. Ƙarshe ƙarshe, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana da wajen zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali da natsuwa da yawan arziki a jihar ta Zamfara, 14 local government 19 Emirate da kuma ƙasar mu Najeriya. Mata, idan kuka ji an ce 14 local government 19 Emirate, ƙananan hukumomi 14 da masarautu 19, to aka ne mu a jihar Zamfara. Allah shi kawo da zaman lafiya. Wanda duk aka yaro kangararre, Allah shi shirya shi. Wata aka gidan haya, Allah ka ba ta gidan kanta. Wata ta buƙatar jari, Allah shi ba ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Now, ga dukkanin alama taro ya zo kusan ƙarshe insha Allah. Chairman party, an ba ni dama in ƙara gayyato ka domin ka buɗe. Safiya Suleiman. Safiya Suleiman. Hafsat Babangida. Asma'u Aliyu. Asma'u Aliyu. Asma'u Aliyu. Sumayya Musa. Sumayya Musa. Sumayya Musa. Sumayya Surajo.
Now, State Party Chairman, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Da haka zan gayyato kamar Honorable Wale Suleiman Rota, abokin Comrade Abdulrahim Abubakar Mai Sudan. Zai ba da hijabai shi kuma. Hafsat Malami, Hafsat Malami, hijabai. Hassana Yusuf, Hassana Yusuf, Hassana Yusuf. Hassana Yusuf, Jamila Abubakar, Jamila Abubakar, Jamila Abubakar, Jamila Abubakar, Jamila Abubakar, Binta Muhammad, Binta Muhammad, Binta Muhammad, Binta Muhammad, Binta Muhammad. Binta Muhammad. Binta Muhammad. Hadiza Bello, Hadiza. Hadiza Bello. Hadiza. Hadiza Al-Hassan, Hadiza Al-Hassan, Hadiza Al-Hassan, Hadiza Al-Hassan, Hadiza Al-Hassan. Fatima Ibrahim, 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 Hajara Abubakar, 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 Aisha Abubakar, Aisha Abubakar, Aisha Abubakar, Aisha Abubakar, Aisha Abubakar, Maryam Ali, Maryam, Maryam Ali, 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 Maryam Ali. Malam wani rabu Mazan shugaban Hota, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da haka kuma zan gayyato State Assistant Welfare APC, State Assistant Welfare, domin shi ma ya gabatar da wannan alkhairi ga uwayenmu mata. Amina Musa, Amina Musa, Amina Musa, Fauziya Idris, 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 Yahya Yusuf, Yahya Yusuf, Yahya Yusuf, Musaiba Garba, Musaiba Garba, Musaiba Garba, Musaiba Garba, Musaiba Garba, Amina Garba, Zainab Ali, Zainab Ali, Hawwa Lawali. Hawwa Lawali. Ya Musa. Sulai Bello. Sulai Bello. Sulai Bello. Sulai Bello. Sulai Bello. Sulai Bello. Umaira Salisu. Umaira Salisu.